Barkanmu da warhaka, barkanmu da shigowa wannan channel mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai sauraro, ci gaba da bibiyar wannan channel mai albarka. In wannan ne shigowarka ta farko, turka shi a yanzu dai rikici ya riga ya balle, ganin cewa fa a yanzu shirin ne yana mana lale maraba. Ganin cewa fa a yanzu yana nan tafe wata kwan gidan sarauta. To fa gidan sarauta yana nan tafe, ganin cewa fa a satin nan za a saka mana gidan sarauta. Wata kwan a wannan mako za a saki gidan sarauta. Ganin ya ce Prince Bello da shi da matarsa Bintu. To fa har da su Fa'iza da Yarima. To fa sai dai mai sauraro, biyo mu cikin channel ɗin ka ji abin da ke tafe da mu, amma biyo mu ƙarshen bidiyo ya za mu nuna muku cikakken shirin nan. To fa sai dai mai shadda ya mana alƙawari ganin cewa fa a wannan mako ya kamata a dawo shirin na mai dogon zango, amma mai sauraro sai dai ya ce su gaba da bibiyan mu ganin mun kawo muku cikakken shirin nan fa. A yanzu muna cikin shirin nan gadan gadan, ganin ya ce Yarima ya umarni da Bello ya maza maza ya dawo da Bintu, wata kwan tsohuwar matarsa da ya saka a baya. To fa sai dai Bello muradinsa ya cika, ganin cewa fa a yanzu mai Yarima ya mai alkawari har da muradi ya dawo da Bintu. Sai dai Bello ba abin da zai ce da Yarima sai dai ya godiya. To fa daga gefe fa Fa'iza fa bakin ciki ya isi Fa'iza a yanzu fa. Idan ba za ku manta ba, Fa'iza tana da bakin hali har da mummunar al'ada, ganin cewa fa ba ta so ta ga ci gaban Bintu. Sai dai Fa'iza ta tura rundunar 'yan daba da su garkuwa da Bintu, sai dai har yanzu ba a haɗu ba, ganin cewa fa Fa'iza ba a bata labari. To fa sai dai Fa'iza dai tunda Yarima ya ce da Bello ya dawo da Bintu, wata kun hankalinta ya yi matakar tashi, mai kallon mu da sauraron mu. Amma sai dai ka gyara zama ka ci gaba da bibiyan wannan channel mai albarka. To fa sai dai Fa'iza hankalinta ya yi matakar tashi ganin ya ce Yarima ya bada umarni. Sai dai Fa'iza ba abin da za ta iya cewa, ganin cewa ita ma alfarma ta ce aka da ita gidan Prince Bello. Idan ba za ku manta ba, a baya Fa'iza ai ita ta yi sanadiyar kashe ɗan da ke cikin Bintu. Da yanzu Bello yana da ɗan da zai ji kanshi ko ɗa, ganin cewa fa a yanzu shi zai gaji wannan sarauta. Sai dai Fa'iza ta yi baƙin cikin ganin Bintu idan ta samu ɗa a cikin gidan sarauta ba ita ba, akwai gagarumar matsala, ganin cewa fa za ta haddasa ɗa mai ido. To fa a baya akwai Alhaji Sabiu, ganin yacce ta haɗa baki da shi a cutar da Bello, ganin yacce Alhaji Sabiu ya mugus ya gaya wa Bello muddin ya shigo gonarsa sai ya hallaka shi. To fa idan ba za ku manta ba, a bayan mun kawo muku cikakken shirin nan, ganin yacce Alhaji Sabiu ya gaya wa Bello. Amma yanzu Fa'iza ta yi tunani ganin cewa fa kwara ta kaya Alhaji Sabiu, ganin cewa fa a shawo kan wannan matsala, ganin cewa a ce da Yarima ya janye wannan maganar da ya faɗa ta dawo da Bintu gidan miji. To fa mai sauraro, kada ka manta kana tare da wannan channel mai albarka, wata kwan Duniyar Shari TV, tace da take kawo muku daɗaɗɗen labarai da ɗumi su. Sai dai idan wannan ne kasance shigowarka channel ɗin nan, ina mai roƙonka, masu kallon mu da sauraron mu, muna mai roƙonku da ku danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai ku biyo mu ƙarshen bidiyon yacce za mu kawo muku cikakken sawa. To fa a baya dai an kawo mana labarin Kaka, ganin yadda Kaka suka riƙe daula da shi da mahaifinsa. Ganin Kaka bai ɗau ɗan adam da daraja ba, bai ɗau talaka ma a mutum ba, ganin yacce ya azabtar da mahaifin Bintu. To fa sai dai duniya fa budurwar wawa ce, ganin yacce Kaka duniya ta nuna masa izaya tun kafin ya mutu. Sai dai a baya dai daular arzikin su Kaka ta riga ta ƙare, ganin yacce Bello ya sai gidan da komai nasu na gidan. A nan muradin su ya cika, ganin cewa fa shi fa kuɗi ƙarewa yake, mutunci kuma idan ya zube baya taɓa dawowa. To fa Kaka a baya dai ya azabtar da mahaifin Bintu, ganin cewa fa yarta yake zuba masa ruwa, ya zage shi, ya ci masa mutunci kuma ya kai dare. Amma sai dai haƙuri da yayi, gashi nan ya ci riba a yanzu. Sai dai Kaka a yanzu rayuwa ta riga ta ƙare ma, wajen kwana ya gagare shi da shi da kakansa. Sai dai Kaka a yanzu yayi nazari da tunani, ganin cewa fa yanzu fa lokaci bai ƙure ba, ƙware je ya nemi yafiyarsa a wajen Prince Bello da shi da mahaifin Bintu. To fa cikin shirin muka shiga yanzu gadan gadan a yanzu. Mai sauraro, idan wannan ne kasance shigowar ka wannan channel mai albarka, muna mai roƙonka da ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Biyo mu ƙarshen bidiyon nan, a nan za mu dakata, masu kallon mu da sauraron mu.